A ƙarshen wannan satin da muka yi bankwana da shi, gwamnatin ƙasar Siriya ƙarƙashin Ahmad al-Shara ta ayyana cewa ta cimma yarjejeniya mai matuƙar mahimmanci tsakaninta da Isra'ila a kan tsaro da kuma ci gaban ƙasa. Gwamnatin ta ƙasar Siriya ta gargaɗi Iran akan kutse ko kuma akan yunƙurin shigowa ta tada fitina ta addini domin taimakawa wasu da suka kasance mayaƙan jihadi da makamai ko kuma waɗansu abubuwa domin tada hargitsi a cikin ƙasar. Inda shugaban ƙasar ya gargaɗi mahukuntan ƙasar Iran cewa ƙasar ba za ta zuba ido tana kallon ana yunƙurin farraƙa ta ba ko kuma ana yunƙurin tada hatsaniya a cikinta, inda ya ayyana cewa ya cimma yarjejeniyar da sojojin ƙasar ta SDF da kuma sojojin ƙasar Isra'ila da gwamnatin ƙasar Isra'ila akan diflomasiya domin ci gaba da ɗorewar ƙasar Siriya mai 'yanci, domin ci gaba da ɗorewar ƙasar Siriya mai zaman lafiya wadda babu tada hankali a cikinta. Shugaban ƙasar Siriya Ahmad al-Shara tun a cikin watan da muka yi bankwana da shi ya yi alƙawarin cewa ya katse dukkanin alaƙarsa da ƙungiyoyin jihadi na tarayyar ƙasashen Iraki da ƙungiyoyin jihadi Yaman da kuma ƙasashen da yake ciki, wato ƙasar Siriya. Kasancewarsa babban kwamanda a ƙungiyar ISIS, a halin yanzu ya ayyana watsar da dukkanin wata fafatawa ko dukkanin wani ƙudurin ci gaba da zama ma'abota ƙungiyoyin na jihadi, tare da ayyana cewa shi yanzu ya kasance zaɓaɓɓen shugaba na ƙasar ta Siriya. Sannan kuma ya yi bankwana da ayyukan dukkanin waɗannan ƙungiyoyi, inda ya mai da hankali gurin sasantawa da ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila don tabbatar da wulayarsa gare su domin samar da cikakkiyar ƙasar Siriya mai ci gaba. Babban muradin da yake da shi akan ƙasar Isra'ila shine ta daina farmakar yankunan ƙasarsa. Babban muradin da yake da shi akan ƙasar Isra'ila shine ta amince da shi a matsayin shugaba mai cikakken iko a yankin, wanda zai aiki kafaɗa da kafaɗa da ita ba tare da ci gaba da samun rikici a tsakanin ɓangarorin ƙasashen biyu ba. Duk da jerin hare-hare da ƙasar ta Isra'ila ta kai a cikin yankunan ƙasarsa tun bayan kasancewar hawansa kan mulki a ƙarshen shekarar 2024. Abin da bai wuce shi adadin shekara guda ba, ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare a cikin yankunan na ƙasar ta Siriya, musamman kudancin ƙasar inda ya boda da ƙasar Lebanon, sama da sau 20. Hare-haren sun kasance hare-hare ne masu tada hankali wanda diflomasiya take yin Allah wadai da su, kasancewar hare-hare ne akan kadarorin gwamnati. Isra'ila ta kira sojojin ƙasar ta Siriya a matsayin wata ƙungiya wadda ba za a amince da ta'addancin da take aiwatarwa ba, tare da buƙatar a raba ƙasar ta Siriya domin samarwa da al'ummar yanki na Druze ma'ana wata ƙasa tasu a cikin ƙasar ta Siriya. Sai dai ƙasar Siriya ta ɗora wannan zargi na rabuwar ƙasarta a kan ƙasar Iran tare da wasu ƙungiyoyi masu amfani gurin ɗabbaka jihadi a cikin ƙasar. Shugaban ƙasar na Siriya ya cimma yarjejeniyar ƙasar Isra'ila akan ficewarta daga wasu daga cikin manya-manyan gurare a cikin ƙasar ta Isra'ila. To sai dai a cikin wani rahoto da ƙasar Isra'ila ta wallafa a safiyar yau, tamkar an yi ba zani ne, domin tamkar ta watsa wa ikirarin na shugaban ƙasar ta Siriya ƙasa a ido ne, duk kuwa da yadda ya nuna alamar biyayya a kanta da kuma ƙasar Amurka. Isra'ila ta gaya gwamnatin ƙasar Lebanon da safiyar yau cewa ba za ta iya ficewa daga ƙasar ta Siriya baki ɗaya ba. Afuwa, ta gaya gwamnatin ƙasar Siriya ba ta iya barin ƙasar baki ɗaya ba. Ƙasar Isra'ila ta jaddada zatanta akan cewa ba za ta iya sakin wani ɓangare da ya kasance kusa da dutsen Hermon, wani gurin da yake boda da ƙasar Lebanon ba, kasancewar muhimmancin gurin a gurinta. Isra'ila ta ayyana cewa zamanta a gurin yana da matuƙar amfani, musamman a ɓangaren tsaron iyakokinta da kuma ɓangaren sanya idanu a kan leƙen ta yanda ake samarwa da ƙungiyar mayaƙan Hezbollah makamai. To sai dai ƙasar ta Siriya ta hau dokin naƙi ta yadda ta ƙi ta amince da buƙatar ta ƙasar Isra'ila, inda ta ayyana ci gaba da kasancewar ƙasar Isra'ila a cikin yankunan ƙasarta yana nuna cewa tamkar shiri ne na mamaya. Wani jami'in sojojin Isra'ila ya ayyana cewa kasancewa a wannan ɓangare na dutsen Hermon da ke cikin ƙasar Siriya ya ba su dama da kuma cikakken iko gurin lalata ko kuma gurin dakatar da kai hare-hare a cikin ƙasar ta Isra'ila, musamman hari irin harin 7 ga wata wanda ƙungiyar Hamas ta ƙaddamar a kan ƙasar ta Isra'ila.